Subscribe, sannan ƙararrawa, sannan ku danna like.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake kasancewa tare a cikin wannan shiri namu mai suna Daga Taskar Gidan Magani Herbal Center. Shiri na musamman da ya saba kawo muhimman bayanai akan magungunan gargajiya tare da koyar da hanyoyi masu sauƙi da mutum zai iya sarrafa maganinsa da kansa kuma a gidansa don taimakon kansa da iyalinsa in Allah ya so ya yarda. Insha Allahu a yau zan kawo taƙaitaccen bayani akan amfanin da wata ciyawa take da shi ga lafiyar ɗan adam. Wannan ciyawa ana kiranta da suna fidda hakukuwa. Wannan ciyawa mai suna fidda hakukuwa ciyawa ce da ta yi shuhura wajen magance matsaloli wanda suke da alaƙa da idon mutum, kamar matsalar gani dishi-dishi ko hazo-hazo, ko kuma haka kawai ganin idon mutum ya riƙa ɗaukewa, ko ciwon ido mai haddasa kwantsa da makamantan haka, ko jan ido ko ƙaiƙayin ido. In Allah ya so ya yarda, wannan ciyawa tana da ƙarfin tasiri wajen magance wannan matsala cikin sauƙi in Allah ya so ya yarda. Ita dai wannan ciyawa mai suna fidda hakukuwa ciyawa ce wacce za ku ganta tana yin wasu ‘'yan ‘'ya'ya kamar ‘'ya'yan alkama ko ‘'ya'yan shinkafa. Sannan su kansu ‘'ya'yan in aka mutsike su, aka murmushe su, a cikinsu akwai wasu ‘'yan ‘'ya'ya ƙanana ƙanana masu kama da ‘'ya'yan bado, ‘'yan ƙanana ƙanana a ciki. Wannan ita ce ciyawar fidda hakukuwa kamar yadda kuke ganinta. To ita ce fidda hakukuwa, tana da ƙarfin tasiri a wajen magance matsalar ido. Ana sarrafa ta ta ɓangarori daban-daban, amma zan kawo ɓangare biyu a cikin hanyoyin da ake sarrafa wannan ciyawa. Hanya ta farko shine yanda ake yin maganin matsalar ido na ruwa. Hanya ta biyu shine yanda ake magance matsalar ido na kwalli. Yanda ake yin na ruwa shine idan aka samu ita wannan ciyawa mai suna fidda hakukuwa, za a dake ta ko kuma a murmushe 'ya'yan nata. Wannan 'yan baƙaƙen 'ya'yan ƙanana na ciki su ne ake amfani da su. Za a daka su ne, bayan an daka sai a jiƙa. In aka jiƙa, ruwan da za a jiƙa da shi ya zama kaɗan ne. Bayan an jiƙa shi ya jiƙu shi kaɗai, ba sai an haɗa da wani abu ba, a tabbatar kuma ruwan mai kyau ne, sai a tace, sai a riƙa zubawa a cikin 'yar roba wacce za a yi kamar eye drop da ita, wato na ɗigawa. Shikenan, mutum da daddare in zai kwanta bacci sai ya ɗiga a cikin idanunsa. Idan ya ɗiga, sai kuma ka kwanta kai baccinka. Insha Allahu in ka tashi da safe za ka ga kwantsa da dattin ido da shauransu duk ya taru a gefe, kawai sai ka cire. Insha Allahu ko da sati ɗaya mutum ya yi yana amfani da wannan magani, zai ga amfaninsa matuƙa da gaske. Sannan yadda ake sarrafa ta wajen magance matsalar ido ta hanyar kwalli, wannan dai 'ya'yan su ake samu sai a daka su, a daka su su yi laushi sosai, sannan sai a cakuɗa da farin kwalli. In aka cakuɗa da farin kwalli, to daga nan kuma sai mutum ya riƙa sawa a ido safe da yamma. In Allah ya so ya yarda, za a samu sauƙi akan wannan matsala. Wannan shine taƙaitaccen bayani akan wannan ciyawa. Zan taƙaita sai kuma wani lokacin idan Allah ya sake sada mu. Da haka nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.